To kun ga daga nan ne za ku gane maganar da ne jiya tana da muhimmanci ku fahimce ta. Ka san muhimmancin ku fahimce ta? Musamman wasu karatuttuka da wasu maganganu ni da kaina da na daɗe ne a baya. Da na ce cikinmu sai wanda Allah ya tsame, duk a cikin wannan rudanin suka tayar da mu a ƙasar nan. A tsakanin irin waɗannan littattafan aka tayar da mu. Allah ne mana gamdakatar. To yanzu wannan alherin da muka gano sai mu yi shiru? Kai ma sai ka faɗa kwata Allah ya fitar da kai, ko kuma ka zauna ciki san a'a, wajibi ne tun ran gini ran zane. Tun kana ɗalibin ilimi. Na rantse da Allah wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi, ban taɓa samu a shekara 30 lokacin da muke neman ilimi waɗanda suka tsaya suka yi mana wannan bayanin ba. Uzurin shine su ma ba su sani ba, domin me waɗanda suke zuwa suna kawo mana ilimi ƙasar nan daga ƙasar Masar ne, daga ƙasar Sudan ne, daga nan ne ake kwaso mutane ana kawo mana suna karantarwa. Su kuma su ne almajiran waɗannan. To me kake tunani? Don haka su suka zo mana da waɗannan irin abubuwan. Na gaya muku Aminu Dini ya sanya mana Fi Zilalul Qur'an, aka sauke Fi Zilalul Qur'an, ya zo ya sanya mana Safwatut Tafasir. Duk kaji irinsu. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau ko? Gashi ne yake cewa shi Sayyid Qutb ɗaya daga cikin karkatattu ne wanda yake makarantar ko aƙida ko ainihin manhajin Ikhwanul Muslimun ya ainihin fitar da su, waɗanda tsakaninsu duk 'yan Ikhwanul Muslimuna ga siffofinsu, ma baina da'iyatin ila tasawuf wa ila raddi sunan. Cikinsu ko dai ka samu wanda yake kira zuwa ga sufanci da kuma duk sunnar da aka kawo ya ture, ya ce in ana magana sunna za ta raba kai. Kamar wa? Kamar Hassanul Banna. Irin wannan da'awar Zakzaky ya fara kawowa lokacin da suke bin da'awa ta Ikhwanul Muslimun. Sai a ce ka a zo ana magana sunna ko bid'a domin za ta raba kai. Yakubu Yahaya, na tsammanin cikakken sunan shi kenan, na Katsina, ba Yakubu Yahaya Sautu Sunna namu na Izala ba. Wannan wakilin Zakzaky ɗan Shi'a ne, ya ɗan yi karatun shi sama-sama na addini, ya fara tafiya tare da Zakzaky. Ran nan sai aka ɗauke shi aka kai shi Iran. A matsayin shi na a cikin tafiyarsa a wancan lokacin ba wanda ya kai shi sanin addini. Ya je ya gano irin abubuwan da ya gano, ya zo ya lacca. Kaset ɗin yana nan muna da shi a makarantar nan awa ɗaya. Yana faɗin cewa gaskiya in dai aka ce za a haɗa kai tsakanin 'yan Shi'a da Ahlus Sunna, ya ce to yadda aka ciyo shekara 1000 ana rikici, to za a sake cin wata dubun ana rikici. Ya ce don kai ba zai haɗu ba. Ya maganganu, ya maganganu sosai, amma abin da kawai Zakzaky zai ce, sai ce ku rabu da shi sakarai. An kai shi an je an aje shi a hotel, sai ce yanzu kamar mutum ne a zo da shi a aje shi a Zaria hotel, me zai iya ba da labari game da aƙidan mutanen Zaria? Amma ba haka ce surar ba. In an sauke shi a hotel, ya shiga cikin gari ya zauna da malamai? Koko a matsayin shi da aka kai shi, an kai shi ne kawai an zaunar da shi a hotel? An kai shi ne a matsayin tafiyar Zakzaky tana da malami wanda a cikin tafiyar babu mai ilimi kamar shi a lokacin. Da aka kai shi, sai aka rinka zagayawa da shi wurin malamai, yana zama yana magana da su. Sakamakon haka ne ya gano wannan. Haka aka yi wa Abubakar Tureta, haka aka yi wa limamin Farfaru, Malam Abubakar. Malam Abubakar Farfaru ya ce ana aje su gaban malami, kalmar farko da za a ce, sai a ce mukhalifu. Ya ce saboda Larabci da Farisanci suna da alaƙa da juna. Ya ce baya jin Farisanci, amma daga an aje shi sai ji an ce mukhalifu, sai a ce wa shi wannan malamin na Shi'a, to a hankali fa, waɗannan ba irin namu ba ne, ba aƙida mu ba, don ya sanya zai approaching nashi. Amma duk da haka Malam Abubakar limamin Farfaru na Sokoto da ya dawo, ya ce ya tabbatar da cewa tafiyan nan ba za ta yiwu ba. Ya ce domin wallahi, ya ce in ana so a kawo wannan irin aƙidar, ya ce to sai an kashe duk wani wanda ya taɓa iya karatun ƙawa'idi. Ya ce wannan a fiƙihu kenan. Ya ce domin fiƙihunmu da nasu ma bai yi ɗaya ba. Ya ce balle aƙida.
Don haka zuwansu Iran su sai zama musu alheri. To amma shi Yakubu Musa ko Yakubu Yahaya? Yakubu Yahaya, shi zuwan shi sai ya zama mishi sharri babba. Ba don komai ba, saboda me? Ya je ya gano abubuwan sharri. Amma da ya dawo, Zakzaky ya zo ya mishi falsafa, ya kwakwafe kan shi, shikenan. Har zuwa makon da ya wuce, ku dubi zindiki yana tare da su a cikin jaridar nan ta Almizan, ga ta ta ruwaito duk irin tarurrukan da suka yi na ainihin wato zaman makokin Ashura da sauransu, har da shi. Ma'ana har yanzu jagora ne shi, har yanzu shugaba ne shi a cikin tafiyar. Kenan abin da zaka ce, menene ilimin shi ya kare shi da shi? Zuwan shi Iran da ya je ya gano waɗannan sharrorin da kanshi, menene wannan sharrorin da ya gano, wani alheri suka zama mai na ya faɗaka ya gane cewa ainihin wato waɗannan ainihin abubuwan da duk ya je ya gano, haƙiƙa shi da kanshi ya hukunta cewa tafiyar fa ba za ta yiwu tsakanin ahalus sunna da su. Gashi kun ga hoton shi a shafi na 21. Gashi a cikin jarida Almizan ta wancan makon da ya fita da suka abin nan, gashi hoton shi ya je yi wa gwamnan Katsina ta'aziyya. To abin da zaka ce, menene ya tsinana mishi na zuwan shi Iran da gano waɗannan sharrorin? Babu. To daga nan zaka gane in aka yi wasa da janibin aƙida ba a bayyanawa ko? Don a farkon tafiyar, bari ku ji, mu duk mun san komai. A farkon tafiyar ana cewa shi ahalus sunna ne, a matsayin ahalus sunna ne shi ya taho, amma saboda aƙidar ta ƙarib ne, ana so ne a kada gwamnatin kafirci, shi yasa ahalus sunna ya zo, ɗan ɗariƙa ya zo, kowa ya zo. Yakubu Yahaya a matsayin wai shi ya taho ne a matsayin ahalus sunna. Na haka tun lokacin shi ane mishi kallon ahalus sunna ne, amma ya taho tafiya gwagwarmaya ne. Amma ya waye gari ya je ya gano waɗannan abubuwan, amma ya zo ya ci gaba da tafiyar tasu, har an cire yanzu ba magana gwagwarmaya ba ce, zuwa kawar da gwamnati. Domin idan gwagwarmaya ce ta kawar da gwamnati, me zai kai Yakubu Yahaya yi wa gwamnan Katsina ta'aziyya ɗagutu? Idan yadda tafiyar take a da, ana faɗa da gwamnoni da 'yan siyasa da shugabannin ƙasa, ana ce musu kafirai, ɗagutu, arna. In haka ne manufar tafiyar, eh? Wadda wannan shine asalin brothanci, wannan shine Muslim Brotherhood, ce musu ɗagutu, kafirai, ba za a yi ba. To amma tafiyar sai ta sauya, sai ta koma shi'anci. Don haka yanzu kaga duk su Zakzaky sun yi tanazuli, suna mu'amala da duk masu mulkin nan. Ana aika musu da motoci, ana aika musu da grant, ana sai musu filaye. Yanzu gwamnan Sokoto ya yi sulhu da su makonni da suka wuce. Don haka an ba su tafkeken fili cikin wannan makon da muke ciki. Za su gina katuwar makaranta da duk abubuwan da suke so. Duk waɗanda aka ɗaure a lokacin dangane da kisan mai shiya, yanzu duk an sake su. To daga nan ne za ku gane waɗannan mutanen su 'yan siyasan suna da garanti. Lokacin da gwamnan Sokoto ya hau, sai aka ce mana shi ahli sunna ne, gashi yana faɗa da 'yan shi'a. Yanzu kuma da ya gane cewa ci gaba da faɗan akwai matsaloli da zai ja mishi, yanzu ya yi sulhu da su, sai aka ce wai yanzu alkalin ya yi musu ahuwa, an yi menene, an dawo da su Sokoto. Bayan gwamnan Sokoto da sarkin musulmi sun fito ƙarara sun yi officializing fada da 'yan shi'a. Don haka Sokoto sun ɗauki faɗan da gaske, su kuma yanzu sun zame. Shi yasa kowanne makon sai da aka yi ba ta kashi. Shi gwamna ya zame, yanzu ya gane zai iya amfani da su ya cimma wata buƙata tashi. To tun da zai iya amfani da su ya cimma wata buƙata tashi, shi ma sarkin musulmi haka, shine ana targeting 2015 election ne. Akwai wata haɗin kai da za a yi da 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a da su Goodluck. Don haka duk wanda yake so a bar mishi kujerar shi ta gubernatorial ko ya tsalle ya tafi senatorial ko makamantan haka, to shikenan zai sulhunta da 'yan shi'a. So da haka kun ji abin da aka yi musu. To su kuma Sakkwatawa fa, An riga an haɗa su faɗan, don haka faɗan suke ba ji ba gani. Don haka mako 2 ko 3, afwan, wata guda da ya wuce da aka sallamo waɗancan kamammun, sai da aka yi yaƙi da Sakwata da 'yan Shi'a. Yanzu kuma makon da ya wuce akan maganan makokin Ashura sai da aka yi yaƙi. To bayan kwana 2 kuma za ka ga gwamnatin Sakwata ta shigo ciki. To ina kuke ko ahli sunna da kuka rinka ce mana Alu ɗan sunna ne? Da wannan ne yake nuna maka waɗannan mutanenmu da ke cewa kansu ahli sunna akwai buƙatar a yi musu check and balance, su san wai me ake nufi da ahli sunna. Domin wannan abin ya cutar da mutane irinmu, don ni sai da na saki jiki na fara mu'amala da Alu, saboda sun nuna mana Bafarawa shine zindiki, shine kaza, shine kaza, Alu shine kaza, shine kaza. Ni kuma a sani na ma Bafarawa shine asalin ɗan Izala. To amma ku dubi yadda duk suka damalmala mana abin. Ashe kun ga dole ne a tsaya a rinka waɗannan bayanan dan kai ka san wai waye ake cewa ahlus sunna ne, don kar ka rinka cutar da mu, domin cutarwa ce. Yanzu kun ce mana Bafara ba ahlus sunna ba ne, Alu ne ahlus sunna. Kun dawo kuma kun ce yanzu ai Bafarawa gwammashi so 1000 fiye da Alu. Kuma ga Alu yanzu ƙarara, wannan mu muka sani ba ta bakin ku ba. Kun ce mana yanzu ga Alu yanzu ya dawo ya je ya haɗa kai kuma da 'yan Shi'a. Jama'a, ku ji irin wannan ƙazanta, ku ji irin wannan damalmalewa. Ashe dole ne a rinka fayyacewa su waye ne ahli sunna. Amma za ku ga galibin matasa waɗanda suka zauna Zariya nan suka ɗan rinka zuwa karatuttukan Darul Hadith, ya koma Gombe, ya koma Sokoto, ya je ya haɗu da wani ɗan siyasa. Ɗan siyasan ya zo ya musu fenti a masallaci. Bayan kwana 2 sai su zo wuri na, sai a zo gabatar da shi, algafata malam, wannan ahlus sunna ne. Saboda ya muku fenti a masallaci, saboda ya sai janareta, saboda ya siyo muku littattafai, saboda ya baku kujerun aikin hajji. Ya baku ne don ya gyara siyasar shi, don ya gane kuke da amfani. Yanzu da Alu ya gano cewa 'yan Izala ba su biya mai buƙatar da yake so ya cimma 2015, shine abin da ya Zakzaky ya aiko wannan Zaria. Zakzaky ya zo za a yi zaman sulhu, za a sako mutane, sai Zakzaky ya ce ba wata magana, a sako su tukuna sannan a fara magana. Ana sako su, ya ce a mayar musu da filayensu da duk asarar da aka yi musu tukuna, sannan ne zai zauna da Alu. Kuma duk an yi a cikin mako 2. To waɗannan ne suke da garanti, waɗannan ne suke da tabbas. To ku rinka sanin suwa za ku kawo mana tazkiya. Shi yasa wallahi wani lokacin na rasa fahimta ta ce ko kuwa wato halina ne nake da zafin ka zo min da wani mutum kawai sai ka ce wannan ahlus sunna ne. Sai in duba tukuna, kai ka san waye ma ahlus sunna? Kai kanka ka san mecece sunna? Kawai a algafata malam, wannan a garin da muke muna zaune lafiya da shi, kuma muna huɗa, yana taimaka mana game da harkokin addini, shikenan. To goban yi felin ɗinku dama baka zakka ya shi ba. Shine yasa ne magana akan illa man atallaha bi qalbin salim. Me ake nufi da qalbin salim? Aqida, imani, tauhidi. Amma dan ka zo kana gina mutane masallaci, dan ka zo kana kaza, dan ka zo kana kaza, dan ka zo kana kaza. Shekaru kusan 17, 20, 19 da suka wuce, in na je wa'azi Doma, jihar Nasarawa, ɗaliban da suke gayyata ta gidan wannan akwai Doma, wannan gwamnan da ya zama gwamnan su, gidan shi suke sauke ni. Ban taɓa ganin shi ba, tunda shi ba zaune yake garin ba, yana da babban gida, sai sauke ni a nan. Nan za mu taru har a yi karatu, a yi wa'azi da sauransu. Kullum abin da suke faɗi kenan, ahlus sunna ne, ahlus sunna ne, ahlus sunna ne. Ni dai ina jin su. Ran nan ya hau mulki kuma sai suka da suka ce sun gane ashe yan tsubbu ne, dan kaza ne, dan kaza ne. To kaga dan ya ba ku aran gida kun sauƙi Malam Albani, shikenan ya zama ahlus sunna? Ya kamata ku rinka ganewa jama'a. Yanzu nan a makarantar nan ba za mu iya saukar Reverend Father ba? Kirista za mu iya, Allah bai hana mu ba, addinin mu bai hana. Shikenan mun sauƙi Reverend Father nan ya zama bako, shikenan yanzu shikenan mun zama kiristoci ne, sai kiristoci su je suna yaban mu.
So ku rinka lura jama'a, abin da zai kawo ya baku na taimako, ko da dan Allah yayi, ba wannan ke mai da shi Ahlus sunna ba. Balle mai yiwa yana da aƙidar shi ta siyasa ne yake so ya cimma. Akwai ɗan siyasa nan wajejen ƙasashen Ikara da sauransu ɗin nan, wasu ɗaliban makarantar nan ya gina makaranta da masallaci, ya rinka musu kaza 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 kaza. Saboda mai ashe ya gane waɗannan shekarun suke da mata da ke karantarwa, suke da yara, suke da kaza, suke wa'azi, suke wa'azi. Da tafiya ta yi tafiya, ya ga ba zai ci nasara game da su ba, shikenan sai watsar da su. Akwai lokacin da ni da kaina muka haɗu da shi a Saudiya, ya ce da Allah in kai shi wani inda ake sai da littattafai, in faɗa mai duk littattafan da ya kamata ya sai wa almajiran nan nawa. Kusan katan 5 ya musu na littattafai ya kawo musu. Ashe yana ganin suna da amfani mishi ne game da siyasar shi. Lokacin da ya gane ba su ne ke da amfani ba, 'yan faila ne mabiya Kaulaha suke da amfani a the same gari din, sai koma wurin waɗancan, sai ya watsi da waɗannan ɗin. Ni ma sai yanke mu'amala da ni. So kun ga dole ne kwakwalwar mu ta da ta rinka tunani. Let us think twice. Mi nazari. Irji'ul basara marratai. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Gashi na mala yake cewa su waɗannan 'yan brothers sai dai ka gansu tsakanin mai kira zuwa ga sufanci da wanda yake tunkuɗa sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma bayna da'iyatin ila shirki wa dalal, ko kuma wanda zaka ga yana kira ne zuwa ga shirka da bata. Wa ma baina da'iyatin ila takfiril muslimina, da wanda zaka samu yana kira ne zuwa ga kafirtar da musulmi. Waɗannan siffofin sun fi ɗabbaƙantuwa akan shi Sayyid Sabiq ɗin. In kana karanta littafin shi, afwan, Sayyid Qutb, in kana karanta littafin shi haka zaka rinka ganin abubuwa na shirkiyar da bata. Amma kaico, waɗanda suka zauna suka karantar da mu littafin su kansu ba su fahimci manhajin Ahlus sunna ba, na haka ba sa iya fitar da waɗannan abubuwa. Malam yake cewa wal islami, aha, wa ma baina da'iyatin ila taqrib baina al-kufri wal islam. Sai kuma ka samu waɗanda suke yan interfaith. A cikin yan brothers za ka samu yan interfaith. Wannan Ashifa na Kaduna, Nuraini Ashifa, yan brothers ne, product ne din na MSS, brothanci ne. Ga sunan su ne suka karkare zuwa ga me? Zuwa ga interfaith. Ga abokinmu na Malam Abubakar Didat a Abuja, ga ɗan gidan Malam Minna na Niger, Malam Ahmad Lemo, ɗan gidan shi, ɗan shi Nura. Yanzu duk su ne manya a cikin da'awar interfaith. In kana da'awar interfaith, America za ta taimake ka, Faransa za ta taimake ka, Jamus za ta taimake ka. Shekaru 2 da suka wuce an kai Nuraini Ashifa har Faransa, an ba shi lambobin girmamawa, an ba shi maƙudan kuɗi. Duk jihar da suka dira, gwamnonin jihar suke ba su motoci da kuɗaɗe. Ɗauki misalin abin da in ya koyi musu a Adamawa, manyan kuɗi da manyan motoci ya ɗauka ya ba su. Saboda mai duk gwamnatin da bata yi musu haka ba, to bata yadda da wannan aƙida ba. Wannan aƙida kuma Amerika take yaɗa ta, ita ce a zo a haɗe tsakanin musulmi da kiristoci. Kai musulmi ka dubi me in ka faɗa kirista bai jin daɗi, to kar ka faɗa kuma ka daina faɗa. Kai kirista ka dubi me in ka faɗa musulmi bai jin daɗi, to ka daina faɗe kuma kar ka faɗa. Shikenan. Gashi nan Abuja da awar da suke kenan, su Malam Nura ɗan gidan Malam Ahmad Lemo, da su Malam Abubakar Didat, da su ainihin Malam Nura Nyanya, wanda yake asalin shi ɗan Izala ne, yanzu haka yana auren yar gidan Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa. So kun ga we have to be very careful. Dole ne kuma mu tsaya wallahi mu faɗa ƙarara. Duk wannan ya taso ne daga me? Sai a ce kai baka da zafi, taho nan. Da ka taho kwana 2 sai ka ga yanzu koyaushe za ka je ka same su. Pasto Onayeka, maƙiyin Allah, waɗanda kallo in ka dubi kallon yadda yake wa musulmi, kallon reni, kallon wulaƙanci, sai gan shi tare da su Malam Nura Nyanya da su Malam Nura Ashifa da su Abubakar Didat. Ka gan shi ainihin su Zakzaky sun je an yi taro, su ne shugabanni na haɗin kai tsakanin ƙasa. Babu aƙidar taqrib a musulunci jama'a, san babu ita. Aƙidar taqrib bainal kufri wal islam babu. A ce kafirci ya rage kafirci 30%, musulunci ya ragu 30%, sai a zo a haɗu a tsakiya. Don haka kai dai dama kana cewa wanda ya ce Allah uku ne kafiri ne, eh to ka daina, ka bashi ya ce.
Har ta kai yau ka je Sakkwata ka je, yana daga abin da ke haɗa Sakkwata faɗa da mai alfarma Sarkin Musulmi. Ita ce me? Kalmar cewa ku daina sukar Kiristoci saboda waɗannan Kiristoci da ku sai an je lahira za a gane mai gaskiya. Wannan Sarkin Musulmin, sai an je lahira za a gane wane ne mai gaskiya. Me yasa Sarkin Musulmi yana cikin 'yan interfaith? Saboda akwai kuɗi, akwai daloli, briefcase. Su Bill Gates za su zo su kawo. Makon da ya wuce Bill Gates ya zo Najeriya, ya sa Goodluck ya tattara mishi dukkansu, Sarkin Kano, Sarkin Zazzau, Sarkin Musulmi duka. Wulakanci da kaskanci jama'a. Tashar NTA ta yi coverage din live da rana tsaka, da daddare kuma duk tashoshin Channel News da sauran tashoshi suna faɗi. Bill Gates zai shigo da coat a jikin shi, Sarkin Musulmi da sarakunanmu na Zazzau, Kano, ina ne. Goodluck ya sa su duk su miƙe kawai, haka aka yi musu kawai su miƙe. Wannan yana ciwon kafa ya ɗan tsaya haka, amma dai dole ya miƙe, wallahi dole ya miƙe, don akwai dala, dollar is on the way. Haka wannan yana ciwon kafa, kowa ya kafi ni sanin shi dan a garin ku yake, ya miƙe haka. Wannan ya karkace haka. Wallahi al'azim jama'a, wannan yaushe aka yi? Yau kwana 4 ne zuwa 5. Sai da Bill Gates ya shigo, ku ji wulakanci, ya shigo ya zauna, ba sai su zauna ba, a'a, sai suka ci gaba da tsayawa sai da Goodluck ya musu haka, sannan suka zauna, shikenan. Duk gwamnoninmu suna wurin, dukkansu suna wurin. Kuma akan menene? Akan maganar interfaith da issue na polio. Don haka an sha alwashin za a yi fada da mu gadan-gadan akan magana cewa sai da'awa kaza, sai aƙida kaza. Shi yasa kuka ji makonnin na matsa cewa mu da'awar da muke kenan, akan haka muke rayuwa, akan haka muka gina makaranta, manufar mu kenan ba wata. Kuma mun sha alwashin sai mun karantar, sai mun yada wannan aƙidar da manhajin. Abin da su kuma suke faɗa shine a daina, wai sai a ce wai wannan sectarianism ne, wannan sectarian philosophy ne, wannan raba kan mutane ne kawai, a bar mutane ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Eh, ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, amma aƙida kowa da tashi.